نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 11 ga watan Ramadan, hijira 1444, 2 ga watan 4, 2023. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta cikin aya ta 219 zuwa aya ta 220. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya mai girma ya gaya mana ko ya ba da amsa akan tambayoyi guda uku da sahabbai suka wa manzon Allah alaihi salatu wassalam. Tambaya ta farko game da giya da kuma caca. Tambaya ta biyu akan abin da za a ciyar, daga me za ka ciyar kuma wa za ka ciyar. Sannan tambaya ta uku game da mu'amala da marayu. To a jiya mun karanta amsa ta farko, shine yas'alunaka anil khamri wal maisiri, suna tambayanka dangane ga giya, shanta, sai da ita, siyanta, sarrafa ta, ba da lasisinta da mu'amala da ita. Sannan kuma da caca ita ma, da harka da hulɗa da caca. Mun ji amsoshi game da wannan. Ƙul, Allah ta'ala ya ce ka faɗa musu, fihi ma ithmun kabirun, a cikin caca da giya akwai saɓo mai girma. Akwai ƙira amma kathirun, wato akwai saɓo mai yawa, saɓo mai girma kuma mai yawa. Wa manafi'u linnas, akwai wani amfani da mutane suke samu Wajen sai da giya ko shan giya ko mu'amala da giya da makamantansu. Amma wa ithmuhuma, sabo da ke cikin giya da kuma caca, akbaru min naf'ihima, shi ya fi girma daga duk wani amfani da ake zaton za a samu a ciki. Domin malaman usul sun ce a shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisa aw rajiha, wala yanha illa amma maslahatuhu khalisa aw rajiha. Cewa shari'a ba ta ba da umarni a yi abu sai in ya zamo tsantsan maslaha ne ko kuma maslaha mai rinjaye. Sannan shari'a ba ta hana abu sai ya zamo tsantsan sharri ne ko kuma akwai sharri mai rinjaye a ciki. Shine ma yake cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar, wa kullu amrin nafi'in qad shara'a, wa kullu ma yadurruna qad mana'a. Cewa addini ya zo ne domin yayi wa mutum arziki, arzikin duniya da arzikin lahira. Dalilin saukar da addini kenan, da kuma tunkuɗe wa mutane sharri da cutarwa. Wannan ya ce kuma wa kullu amrin nafi'in qad shara'ahu, duk wani al'amari mai amfani to akwai shi a cikin musulunci. Wa kullu ma yadurruna qad mana'ahu, duk abin da zai cuce mu a duniyar mu ko a lahirar mu, shari'a ta hana shi. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al a'la min al masalihi, wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al adna min al mafasidi, wa min qawaidi shari'ati at-taysiru fi kulli amrin nabahu ta'siru, wa laysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a ittirari, wa kullu mahzurun ma'a ad-darura biqadri ma tahtajuhu ad-darura. Wannan addinin namu daɗi gare shi, addini ne mai sauƙi, addini ne da ya zo abin da ja'a mabaniyun alal masalihi, an gina shi akan maslahan mutum ta duniya da ta lahira, fi jalbiha, cikin jawo maka duk wani abu da zai amfane ka, waddar ilil qaba'ihi, da kuma tunkuɗe maka duk wani abu da zai cutar da kai. Faddinu ja'a li jalbi maslahatil wara wa bi daf'i mafsadatin wa kulli aziyati, wa iza ta'aradatil masalihu marratan faltafa lil kubra bi tarki sagirati, wa bi aksiha fadra kabira fasadiha waltafa lil sugura bi nassi adillati, wa iza atatka masalihun wa mafasidun falhukmu lil kubra bi arjahi waznati. To addinu ja'a, addinin musulunci ya zo daga Allah, lijalbi maslahatil wara, domin jawo abin da zai amfani jama'a a duniya da lahira, wa fi daf'i mafsadatin, da tunkuɗe duk wani abu da zai cuce su, wa kulle aziyati, da duk wani abu da zai zama tashin hankali. Wai za ta aradatul masalihu marratan, idan maslaha ta zo ta ci karo da juna, faltafa alil kubra, ka aikata mafi girma, bi tarki sagirati, cikin barin karamar, wa bi aksiha fadra kabira fasadiha, haka idan barna ta haɗu to shi kuma sai ka tunkuɗe babbar, waltafa alis sugura bi nassi adillati, wa iza atatka masalihun wa mafasidun, idan wani abu ya zo maka mai amfani da mai cutarwa, to fal hukmu lil kubra bi arjahi waznati. Kenan addini idan abin alheri bi ya haɗu, dole sai dai kai ɗaya a ciki, to ka ɗauki wanda ya fi girma. Idan sharri ya haɗa maka guda biyu, ba yadda za ka yi ka kauce musu duka biyun, to ka aikata ƙaramin ciki. Idan kuma barna da alheri suka zo, to wannan dama alheri za a bi a barna. Saboda haka addini gabaki ɗaya abin da ya ƙunsa kenan. Shi yasa muka ce addinin musulunci ya zo ne li hifzi dini wan nafsi wal mali wal aqali wan nasabi ko wan nasali wal irdi. An shimfiɗa addinin musulunci gaba ɗayansa ne domin ya tsare addini, ya tsare addini, ya tsare rayuka, ya tsare dukiya, ya tsare hankula, ya tsare nasaba, ya kuma tsare mutunci. Waɗannan abubuwan guda biyar ko shida su ake tsarewa, shine tsaro. In ka ji an ce gwamnati ta ba da tsaro, to ana nufin a tsare abubuwa guda biyar. Abin da ya sa kuka ga biyu daga ciki ba a damu da su ba, shi da bature ya zo ba shi da biyun, ba shi da addini ko ba shi da hankali. Da haka sai yadda zai tsare dukiya, ya tsare rayuka, ya tsare mutunci, amma bai saka addini ba, bai saka hankali ba. Shi yasa ya ba da lasisi ake shan giya, ake sai da giya, ake sarrafa giya, ko ba ruwansa da addini.
To amma musulunci sai an tsara waɗannan abubuwan guda biyar sannan ƙasa za ta zauna lafiya. A tsara addini, shi yasa a cikin wato littafin abin da yake cewa hirasatu din wa siyasatu duniya. Abin da ake kira gabaki ɗaya siyasa, gaba ɗaya siyasa a mafangan musulunci shine hirasatu dini, a tsara addini, a kiyaye addini, a mutunta addini, wa siyasatu duniya kuma a gyara wa mutane rayuwarsu ta duniya. Gyara rayuwar duniya ɗin nan ya ƙunshi samar da cikakken tsaro da samar da makarantu masu inganci da kayan aiki da albashin malamai da asibitoci da kayan aiki masu inganci da ruwan sha mai inganci da wutar lantarki da kuma hanyoyi masu inganci masu kyau domin zirga-zirga da shige da fita da kuma kasuwanci da sana'a da neman ilimi. Shi kuma Shekul Islam ya ce ta'azimullah wa rahmatul khalq. Gaba ɗaya siyasa a musulunci shine girmama Allah da tausayawa bayan Allah. Girmama Allah da tausayawa bayan Allah. Rukuninta kuma shine as-sidqu wal amana wal adl wal ihsan. As-sidqu wal amana wal adl wal ihsan. Gaskiya, rikon gaskiya da amana da adalci da kyautatawa. Saboda kun ga a cikin wannan tambaya ta farko, wato an ba da amsa ne domin a tsare wato alhamru, za a tsare hankula ne idan an haramta giya. Kun ga yana cikin, yana koma zuwa ga hibzul aqali. Haramta giya yana cikin hibzul aqali. Hana caca yana cikin hibzul mali. An tsare wa mutane dukiya idan ba a caca, an tsare wa mutane hankulansu idan ba a shan kayan maye, ba a ta'amuli da su. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayanka me za su ciyar. Wato mutane dangane ga ciyarwa sun kasu kashi-kashi. To sai Allah ya ba da amsa ya ce qul al'afwa, al'afwa wato ragowa, abin da ya ragowa shi zaka bayar. Idan kana da dukiya, Allah ta'ala ya kasa mutane kashi uku, wace wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Kenan mutane kashi uku ne, akwai mai almubazziranci, akwai mai ƙwauro, akwai mai tsaka-tsaki. Mai almubazziranci shine komai sai yayi fiye da buƙata, komai fauka lazim. In za a yi gida sai an yi na alfahari, sai an yi almubazziranci, a yi ban ɗakin tangaran da gwal, na'am, a yi cokulan gwal da silba saboda tsaba arziki, a yi motar gwal da silba, kuma motar sai ka ji ya faɗi ya mutu, an kai shi makabarta an rufe shi da tukunya ko da itace. So da haka Allah baya son almubazziranci. Wala tubazzir tabazira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Sannan baya son ƙoro da ƙwauro da ƙwanƙamau, ƙanƙamau da ƙwauro. Mutum wani ma hakkansa yake wa ƙwauro, shi kansa bai ci ba, balle ka sa ran kai zaka ci. Shi kansa bai sha ba, balle ka sa ran zai baka ka sha. Shi kansa bai ɗaura ba, bai shiga mota mai kyau ba, bai gid. Iza ataka Allahu malan falyura atharu ni'matillahi wa karamatihi alaik. Idan Allah ya baka arziki, ya baka dukiya, kai din da aka ba ka ci, kai din da aka ba ka sha, kai din da aka ba ka sa sutura mai kyau, kai din da aka ba kai gida mai kyau, ka yalwata wa iyalanka, ka yalwata wa 'ya'yanka, ka yalwata wa iyayenka, ka yalwata wa danginka, ka yalwata wa maƙotanka, ka yalwata wa abokanka, ka yalwata wa addininka, ka yalwata wa kowa ya amfana da arzikinka. Khairun nasu manyan fa'un nas. Mafi alherin mutane shine wanda mutane suke amfana da shi ta ɓangaren dukiyarsa ko ta ɓangaren abin da ya shafi iliminsa ko mulkinsa ko fasaharsa ko dabararsa ko hikimarsa ko azancinsa ko iya sana'arsa. Ba na ba ka ci kai kaɗai ba. To jiya mun faɗi, koran na mun faɗi mazhabar sahabbai dangane ga mallakar dukiya. Akwai wanda an bashi duka sai ya bayar duka, kama Abu Zar. Akwai wanda an bashi duka sai ya cinye duka, kama Abdullahi dan Umar. Akwai wanda kuma an bashi sai ya juya, kama Abdurrahman bin Auf. Shin ya tara dukiya baya juya ta, sai ya ta kashewa, ya ci, ya sha, ya sutura, ya magani, ya sai abinci, ya sadaka, kama Abdullahi dan Umar. Shi kuma Abu Zar in an bashi miliyan 1 ba za ta kwana ba, yau zai sallame ta, saboda yana fassara wallazina yakunizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim, da wanda ya bari dukiya ta kwana a gidansa. Kamata yayi na yau a kashe shi, na gobe yana tafi. Kaga wannan mazhaban zaka iya sai ka ɗauka. Yawa Da kuma zaɓen masu juyawa, an baka kuɗi ka juya, kai kasuwanci, kai sana'a, ya ƙaru ya yawa, ka fidda zakka, ka fidda haƙoƙin Allah a ciki, kuma ka shiga aljanna da ƙafarka, kama Abdullahi abin nan kai Abdurrahman bin Auf. Saboda haka wani zaka ga Allah ya bashi arziki amma baya ci. Ita ko dukiya, ko ka kashe ta, ko ta kashe ka, ko ai ragas. Yawwa, ko ka kashe ta, ko ta kashe ka, ko ai ragas. In baka ci ba a ci ma. Yawwa, in ka tara dukiya kai baka ci ba, baka sha ba, baka kyautata ba, baka taimaki kowa ba, to wani ya zo ya ci ya sha ya abin nan. To shi yasa Allah ya ce qul lil af, kakka ɗau dukiyarka gaba ɗaya ka bayar, kai kuma ka zo, kai ma ka zo kana nema. Yawwa, abin da ya ragowa shi zaka bayar, ka fara ci da kanka. Malamai sun ce ciyar wannan matakai ne kusan guda takwas. In Allah baka arziki, so yake kai da ya ba a ga alama arzikin tare da kai, don a ga Allah yana wa mutane arziki, ko ba su rena ba, kuma sun bayyana, kuma sun nuna, kuma sun yi alheri da shi. To da ka fara da kanka, ibda bi nafsika, ka fara da kanka. Daga nan sai iyayenka da suka haife ka. Shi sa wani hadisi ya ce ga matarka na jin yunwa, ga babanka na jin yunwa, ga ɗanka na jin yunwa, ga bawanka na jin yunwa, kuma abincin mutum ɗaya ka samu, wa za ka ba? Na'am, wa za ka ba? Mahaifiya. So da ita ce ba a canzawa. Mace ba abinci sai ta tafi gidansu. Ka gani, ɗan ba abinci sai ka lallashe shi ko ka tura shi ya je ya dako. Shi ko bawa sai ka sai da shi, amma ita uwa ba yadda za a yi da ita. So da haka sai ka ba babarka, ita ce matakin farko. Shine ya ce man ahaqqu bi husni sahabati ummuka thumma man ummuka thumma man ummuka thumma man abuka thumma al-adna fal adna. Da wa zan fara? Manzo Allah ya ce fara da babarka. Sai wa? Daga nan kuma sai yan uwa na nesa, daga nan kuma sai makota waɗanda suke ganin abin na zirga-zirga, sai kuma abokanka na yau da gobe, sai dukkan musulmi wanda yake da rabo, sai wanda ma ba musulmi ba yana kusa sai a bashi. Haka nan wato dukiya ake sarrafa ta, sai ta amfane ka a duniya, ta amfane ka wato a lahira. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Haka nan Allah yake bayyana muku ayoyi, ayoyinsa na shari'a yake bayyana muku su, ya muku bayanin hukunce-hukunce da abin da suka kunsa, la'allakum tatafakkaru, don ku tintintini. Mutum zai tintintini fi duniya wal akhirah, yaga duniyar nan mai karewa ce, lahira kuma dawwamammiya ce. Sannan ka shagala da duniya sai ta mantar da kai lahira. To mutum ya tintintini fi duniya wal akhirah, ya duniya take, ya lahira take. Ita wannan mai karewa ce, ita waccan ba ta karewa. Daga cikin abin da zai gaya maka duniya shine ko kana so ko baka so sai ka batta. Yadda ka shigo ba da shawara ba, haka za ka fita ba da shawara ba. Kwanaki guda biyu a rayuwar ɗan adam bai da zaɓi a kansu, ranar haihuwa da ranar mutuwa. Ba kai ka zaɓa wa kanka ranar da za a haife ka ba, haka nan ko ba kai za ka zaɓa wa kanka ranar da za ka mutu ba. Ranar shigowa ka duniya da ranar fitar ka duniya, ranar suna da ranar jana'iza. Waɗannan su ne wato kwanaki biyu masu mahimmanci a kan ɗan adam ko bai da iko a kansu. To ashe tun da za ka shigo ka fita, ya kamata ka wa kanka tambaya bakwai. Wa ya yi ni? Me yasa ya yi ni? Ni wane ne? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni? Ko me zai faru? Ai kuɗi kuna da amsa waɗannan. Wa ya yi ni? Ni waye? Bawan Allah. Me yasa Allah ya yi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni? Me zai faru? Wuta ko aljanna? Aljanna muke sa rai dai. To in kawa kanka tambaya bakwai, kai ma za a yi maka bakwai a lahira, uku a kabari, huɗu a gaban Allah. Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka a kabari. A gaban Allah kuma la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in: an ilmihi fima amila bi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an jismihi fima ablah, wa an umrihi fima afnah. Zaka amsa tambayoyi a gaban Allah guda huɗu, zaka amsa tambaya uku a kabari. Man rabbuka, Amsa: rabbi Allah. Wa man nabiyuka? Nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa ma dinuka? Dini al-islam. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Zaqa ta'am al-iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Haka wannan shine amsa. Wancan tambaya hudun ko yanzu aka baka bairo, aka baka takarda, aka ce koma gefe ka amsa hudun nan, sai ka yi gumi, balle a gaban Allah. Ilimin da Allah ya baka na zamani ne ko na Muhammadiyya, na addini ne ko na zamani? Me kake da shi? Ya kai ka samu kuɗi, ya kake kashewa? Ta yaya kuɗi suke shigo maka, kuma ta yaya suke fita? Da dama abin da ke kuɗi kenan, a tara a kashe. To ta yaya ka tara, ta yaya ka kashe? Wani ya tara ta hanya mai kyau, ya kashe ta hanya mai kyau. Wani ya tara ta mummuna hanya, ya kashe ta mummuna hanya. Wani ya tara ta kyakkyawar hanya, ya kashe ta mummuna hanya. Wani ya tara ta mummuna hanya, ya kashe ta kyakkyawar hanya. Ya kake karar da lokacinka? Kullum kana da minti 440, ya kake karar da su? Min awa 24, ya kake karar da mintunanka da awanninka da kwanakinka da satuttukanka da watanninka da shekararka? Ya kake karar da ita? Me kake yi lokacinka yake tafiya? Ni'matani magabunun fihi ma kasirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Mutane suna asara a cikin abu biyu, da lafiya da lokaci da dama. Damar da Allah ya baka ɗin nan, kakkai wasa da ita. Lokacin nan da Allah ya baka, kakkai wasa da shi. Bisa ya ce tafakkarun fi duniya wal akhirah. Kai tunani akan duniya, kai tunani akan lahira. Wannan mai karewa ce, wannan mai wanzuwa ce. Wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambayanka kuma game da marayu. Tambaya ta biyu kenan akan marayu, tambaya akan maraya. Qul islahum lahum khair, lahum khair. Allah ta'ala ce ka ce kyautatawa alheri a gare su, kyautatawa a gare su, islahun khairun kenan lahum, kyautatawa ta alheri a gare su shine amsa. Ma'ana lokacin da aya ta sauka, Allah ta'ala yake cewa duk wanda ya ci dukiyar maraya ya ci wuta balbal. To duk sai sahabbai suka tsorata. Duk wanda yake rikon maraya, sawa'un maraya nan dan uwansa ne ko dan uwan ko a cikin danginsa ne, sai kowa yake jin tsoro. To yanzu in ana dafa abincin maraya za a samu kanzo ai, in ya ci ya rage ya za a yi da shi? In an ci tare da shi an ci masa, in ko ba a dafa, in an dafa ko ba zai ishe shi ba, ko ya masa yawa ko ya masa kaɗan. Sai kowa ya ta ƙoƙarin bari ya ware girkin maraya daban, a ware ruwan shan maraya daban, a ware ɗakinsa daban, a ware shi ya zama kamar an mai da shi gefe, saboda tsoron kada wani abu nasa ya shiga naka ko wani abu naka ya shiga nasa. So da haka sai wannan cewa innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Kadai waɗanda suke cin dukiyar marayu suna cin wuta balbal kuma za su shiga sa'ira. To wannan aya akwai tsoratarwa game da haƙƙin maraya. Haka sai sahabbai suke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yanzu ya za mu yi cuɗanya da su, ya za mu yi hulɗa da maraya? Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Allah ya yarda a kusanci dukiyar maraya, amma in za a yi allati hiya ahsan, za a yi musu abin da ya dace. Sai ka duba ka ga cakuɗa dukiyar maraya da taka ita za ta bunƙasa tasa, ko ku ka ware mata tasa daban. Yanzu misali kana kasuwanci, kana juya miliyan 10, sai aka kawo maka miliyan 1 na maraya aka ce ka sa a ciki. Idan ka sa, kasuwanci zai fi burin ƙasa, zai fi samu. To kaga a nan ka saka tasa a cikin taka, tasan za ta fi haɓaka. Ko kuma bari ka ware man nasa kasuwancin daban, a yi masa nasa na miliyan gudansa, a ga ribar da za a samu tasa ce. To kaga akwai lokacin da cuɗanya naka da nasa zai fi alheri gare shi, akwai lokacin da cuɗanyawar yafi, akwai lokacin da rabawar yafi. To abin da ya fi maslaha shine islahum khairul lahum, kyautatawa ta alheri a gare su. Ma'ana abin da ya fi alheri zaka duba shi zaka ma dukiyar maraya. Idan ga kasuwancin da za a dinga cin riba ta 5,000, ga wanda za a dinga cin ta 10,000, to ka saka dukiyar maraya inda za a cin 10,000, ai shi ya fi maslaha. Idan ga wani wato gonarka da ta maraya, ko kuma hatsinka da na maraya, ku haɗu da dukiyarka da ta maraya a joyin kasuwanci, a dinga kasuwanci tare, a sharika, shi zai fi alheri ga dukiyarsa, to sai kai masa haka.
Ko kuma kaga cewa dukiyar nan yanzu akwai hatsari, in sai masa gida, in gina masa, in sa 'yan haya, ya fi alheri da in dinga yawo da kuɗin tayewa su je su lalace. To wannan duk abin da ya fi matsala. Ko bari in sai masa wani abu in aje ma, ko bari in saka masa a wani kamfani, ko in sai masa wata shaya, ko kuma a dinga masa noma, ko a dinga masa kiwo. Abin duk da kaga ƙwararru sun baka shawara, shi zaka sa dukiyar maraya a ciki. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim. In za ku ba su dukiyarsu a zo da shaidu, rana kaza ga watan kaza babanka ya rasu ya bar dukiya kaza, na ci gaba da juya dukiyar nan, yanzu dukiyar nan taka ta kai adadi kaza, saboda haka ga dukiyarka a baka. Shine Allah ta'ala ce islahum lahum khair wa in tukhalituhum, idan kuka yi cuɗanya da su a cikin dukiyarsu ko a abin shansu ko abin shansu, kuma hakan shi yafi maslaha, fa ikhwanukum, su dama ‘yan uwanku ne na addini, ‘yan uwanku ne na jini ko ‘yan uwanku ne na addini. Dan wani marayin sai kaga dan uwanka ne ko dan kaninka ne, kaga ga shi dan uwanka ne na addini, ga kuma dan uwanka ne na jini. Wani marayan ko ba abin da ya hada ku da shi sai tausayi kawai da kake ji na maraya da neman lada, sai ka ɗauko shi kai masa gata, ka sa shi a makaranta, ka ba shi abinci, ka ba shi sutura, ka ba shi magani, ka kula da lafiyarsa. Duk kana yi ne saboda wannan hadisi na cewa ranar alkiyama za ka yi makotaka da manzon Allah alayhi salatu wassalam a cikin aljanna, ana wa kafilul yatim. Shine mafi girman hadisi da ya magana akan kula da maraya, ana wa kafilul yatim shine mafi girman hadisi. Duk hadisin da za a kawo maka akan magana marayu ba wanda ya kai girman wannan, ana wa kafilul yatim ka hatain fil janna. Da kuma hadisin atuhibbu an yalina qalbuk wa tudriku hajatak irhamil yatima wamsah bi ra'sihi yalin qalbuka wa tudrik hajataka. Kana son zuciyarka ta yi laushi, bukatunka a wajen Allah su biya. Duk wanda yake wa marayu hidima za ga shi ma Allah baya barinsa. Yadda ka tsaya wa wani, kai ma sai Allah ya tsaya maka. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyamah. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. In ka tsaya akan buƙatar wani, kai ma Allah sai tsaya akan taka. In ka taimaki wani, sai Allah ya taimake ka. In ka yaye ma wani bakin ciki da damuwa, kai ma sai Allah ya yaye maka bakin ciki, ya yaye maka damuwa. Akwai bayani da nace zan yi game da wani littafi da na fara rubutawa akan marayu. Kun san lokacin da muka zo a suratul Nisa, ina jin zai kai kamar shekara 18 baya, kamar shekara 18, domin yau shekarar mu 25 muna yin wannan tafsirin. Kowa ya minus ɗin shekara 25 a cikin rayuwarsa, mu ji saura nawa. Kowa ya minus 25, ka cire shekara 25 daga cikin shekarunka, to ragowar shine kake nan lokacin da aka fara wannan wato karatun. Kaga ko mu muka yi minus ɗin 25 biyar ɗin, ai akwai magana. Mu kanmu yanzu mu yi minus 25 biyar, to saura nawa? To walle wani ma 25 ɗin ma bai cika ta ba. Kaga kenan lokacin da aka fara wannan tafsirin ba a haife ka ba, in ba ka yi 25 ba. In kuma ka yi 25, to shekarar da aka fara a shekara aka haife ka. Na zo jihar Gombe lokacin titi ɗaya ne yake zagaye a jihar nan. Lokacin da na zo soja ne suke mulki. Sai aka ce mana za a fara siyasa 1980, 1998 na zo. 99 aka yi zaɓe lokacin da Hashidu da Yarima. Aka zo muna ɗan masallacin mu can muna wa'azi, aka ce ai ana ta campaign, ana ta zirga zirga, wasu na sai Hashidu, wasu na sai Yarima. Mu ko muna nan muna ta Sahihu Muslim da safe. Kun ga Allah cikin ikonsa, Hashidu ya zo ya shekara 4 ya wuce. A Ɗan Juma Goje, Sanata Ɗan Juma Goje zo shekara 8.
Sannan Ɗan Kwambo ya zo ya shekara shi ma 8. Ga kuma Malam Inuwa shi ma yanzu ya shekara 4, ga kuma wata hudun. Kun gani? To shine abin da Allah ya yi. To a wancan lokaci da muke ta yunƙurin mu kafa gidan marayu, da muka zo cikin Suratun Nisa, daga nan ne na ce lalle ya kamata a ce mu kafa gidan marayu, domin mun bincika mun ga mafi yawa gidajen marayu za ga kala biyu ne, daga mallakin gwamnati sai kuma wanda yake na abokan zamanmu, su sun daɗe suna yin gidajen marayu, amma mu ba mu da namu. Ga ko marayun nan tili, kuma kullun ƙaruwa suke yi, domin dalilin zama maraya abu ɗaya ne, a yi mutuwa uba ne, kuma uba ba zai daina mutuwa ba, ko zai daina mutuwa? Kaga ashe ba zai a daina samun marayu ba. Haka samun bazawara dalili biyu ne, ko mijinta ya mutu ko aurenta ya mutu. Kaga ba za a daina samun zawarawa ba kenan, tunda aure ba zai daina mutuwa ba, miji ba zai daina mutuwa ba. Ba za a daina samun marayu ba saboda uba ba zai daina mutuwa ba. Saboda haka me ya kamata a yi a kan harkar marayu? Duk duniya za ka ga ana yunkurin taimakawa maraya, domin an san maraya yana da muhimmanci. To ƙarƙashin wannan ne yanzu akwai wannan littafin yana kan hanya wanda zai ba da amsa akan abubuwa da yawa da suka shafi marayu. Na ce ganin yadda maraya yake da mahimmanci da kuma yadda musulunci ya bayar da kulawa ta musamman akan marayu, da kuma irin ɗimbin lada da aka tanada ga duk wanda ya kula da maraya, sannan da irin ɗimbin alhakin da mutum zai ɗauka idan ya shiga haƙƙin maraya. Hakan ya sa na ga ya zama wajibi a bayyana wa al'umma waye maraya ko menene haƙoƙinsa a cikin al'umma. To sai dai bayani, na kasa wannan littafi zuwa kashi kamar haka. Na farko, waye maraya? Maraya shine wanda mahaifinsa ko mahaifansa suka mutu, ko ɗaya daga ciki, wanda ya rasa dukkan mahaifansa, wanda ya rasa mahaifinsa, wanda ya rasa mahaifiyarsa, wanda ya ɓata aka rasa mahaifansa, ɗan tsintuwa, shi ma ana sa shi a cikin maraya. Ana samun marayu ta hanyoyi da dama, amma duka suna komawa zuwa ga mutuwar mahaifi ko ɗaya daga cikinsu. Akwai marayun yaƙi, akwai marayun annoba, akwai marayun hatsarin mota ko jirgi, akwai marayun girgizar ƙasa ko ambaliyar ruwa ko kuma yaƙi ko gobara. Bambanci tsakanin marayu na haƙiƙa, maraya na haƙiƙa da ko maraya na hukunci, wanda ya aka yi hukunci da maraicinsa saboda rashin gata. Kula da maraya a cikin Alƙur'ani mai girma, nan na kawo ayoyi guda 24 da suka yi magana akan maraya. Kula da maraya a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda na tattaro duk wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wanda ake da shi a ƙasa, wanda ya inganta kuma ya magana akan maraya. Sai haƙƙin maraya tun daga haihuwa, haƙƙin maraya kafin haihuwa. Don wani ai kaga zai mutu ya bar matarsa da ciki, kaga wannan cikin maraya ne. Haƙƙin maraya wajen zaɓin iyaye na gari. Wato ya kamata ka fara shiryawa ɗanka maraici tun daga uwar da za ka haifa. In ka mutu, wannan ya kamata ta riƙe maraya? Ko mijina ya mutu, ko in ni na mutu, wannan zai iya riƙe min ɗa bayan bana nan? Ka fara wannan tunanin a lokacin neman aurenka, domin ɗaya dole zai faru, ko uba ya mutu ya bar uwa, ko uwa ta mutu ta bar uba. To kowa ya fara tunanin, wannan matar da na auro, idan na mutu za ta iya riƙe marayun nan? Wannan mijin da na aura, idan da zan faɗi na mutu, zai iya kula min da 'ya'yana, ko watsi zai da su? To wannan ma yana cikin zaɓin mata aure. Haƙƙin kula da zaɓin iyaye na gari ga maraya, haƙƙin kula da lafiyar maraya, haƙƙin maraya tun yana ciki, haƙƙin ciyar da uwar maraya, haƙƙin zubar da cikin maraya. Wata za ta ga in uban ya mutu sai ta zubar da cikin ma. Hukuncin wasiya da waƙafi ga marayu, haƙƙin maraya bayan an haife shi babu rai, haƙƙin gadon maraya idan ɗaya daga cikin magadansa ya rasu, haƙƙin maraya tun daga haihuwa zuwa suna, farin ciki da haihuwarsa, yi masa kiran sallah, tahaniki, suna mai kyau, yin aski, yanka rago, yin kaciya, haƙƙin maraya na abashi ya rayu, haƙƙin maraya na a kare man nasabarsa, haƙƙin maraya na shayarwa, ɗaukan nauyin shayar da shi a cikin kuɗinsa, renon maraya, wa zai kula da maraya tsakanin dangin uba da dangin uwa? Wanda uba ya yi wa wasiya ya kula masa da 'ya'yansa bayan mutuwar shine wasiyi.
Kula da kuɗin maraya, juya kuɗin maraya, cin kuɗin maraya, haƙoƙin masu kula da marayu. Shin za a fitar da zakka daga kuɗin marayu? Shin za a iya rancen kuɗin marayu? Wane shekaru marayu zai kai ko maraya zai kai a bashi kuɗinsa? Shin za a iya auren mareniya ga wanda ke kula da kuɗinta, ya ga tana da miliyan 100 kuma ta isa aure, ya ba wa kansa kuma ya karɓa? Don kar ta yi nesa. Mutum ne ya mutu ya bar mareniyarsa da miliyan 100, haka ba wani ya riƙe ta, sai ga ta isa aure, ga miliyan 100nta a hannunsa, sai ce ko ni zan ba kaina kuma in karɓa ne ne. Yawwa, to wannan shi ma mai hukuncinsa? Allah ya magana sa a cikin Alƙur'ani. Shin za a iya ladabtar da maraya, a kwakwaɗa masa mari, a tsutsula masa bulala don ya je makaranta? Haƙƙin marayu a cikin dukiyar gwamnati, nuna wa maraya soyayya. Shin za a iya ware wa maraya gidansu daban, a kamar gidan marayu da muka yi? Tarbiyyar marayu, ilmantar da marayu, haƙƙin walwala da wasanni ga marayu, daidaito tsakanin marayu, tarihin wasu fitattun marayu da suka yi suna a duniya guda 22 yana ci wannan littafi, tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa manyan sahabbai da manyan tabi'ai da manyan attajirai da manyan 'yan siyasa da manyan 'yan boko waɗanda suka zama wani abu a duniya kuma marayu suka tashi. Ba ma zo na Najeriya ba tukunna. Akwai mutum 20 da za mu ɗauka a cikin fitattun 'yan Najeriya wanda suka tashi da maraici kuma suka ƙware ko a siyasa ko a tattalin ko a kasuwanci ko a mulki ko a boko. Wani yana baka tarihinsa sai kayi kuka da yadda aka ya zama inda ya zama. Ya tashi ba uwa ba uba, wani ya yi talla, wani ya buɗe ma tsakiyar kansa sai kaga tambarin rashin suma na wahalar da ya sha yana yaro, amma gashi ya zama abin da ya zama. To akwai tarihin waɗannan marayun da za a kawo a ciki, tarihin wasu daga cikin gidajen marayu fitattu wanda mun ɗauki guda uku. Akwai ɗaya a nan Gombe, akwai ɗaya a Lagos, akwai ɗaya a Abuja. Waɗannan gidajen marayu za su fito a cikin wato wannan littafi. Wannan duk fihirsa ce ta wato abin da littafin zai tattauna a kai. Na'am? Fihirsa ce na abin da littafin zai kunsa, a wanda mun gama insha Allah zai fita cikin yare guda biyu. Sannan falalar kula da maraya, haƙoƙin maraya, kula da lafiyar maraya da mahaifiyarsa, ciyar da marayu tun yana jariri, maraya mai gata da mara gata, maraicin uwa da uba, maraicin rashin uwa, maraicin rashin uba, haramcin zubar da cikin maraya, haƙƙin maraya a cikin sadaka da waƙafi, haƙƙin maraya bayan haihuwarsa, haƙƙin maraya a cikin dukiyar gadonsa, haƙƙin maraya na reno, haƙƙin maraya a saka masa suna mai kyau, yanka ragon haƙiƙa ga maraya in babu aje a taimu taimako, kaciya ga marayu, haƙƙin nasaba ga marayu, shayar da marayu, kula da marayu, waye mai haƙƙin kula da maraya, waye mai haƙƙin kula da dukiyar maraya, da juya kuɗinsa, rancen kuɗinsa, fitar da zakka, yin kasuwanci, a yin kyauta da kuɗin maraya, lokacin da ya kamata a ba maraya kuɗinsa, tarbiyyar maraya da ilmantar da shi, ladabtar da maraya, haƙƙin wasa da farin ciki ga maraya, daidaito tsakanin marayu, hukuncin auren mareniya, hukuncin aurar da mareniya, kare marayu daga dukkan barazana, ƙwato musu haƙƙinsu in wasu sun cinye musu kuɗi, mahimmancin kula da ƙungiyar kula da marayu, sai kuma wannan na ƙarshe. Kun ga ashe kenan wato magana akan maraya ba ƙaramar magana ba ce, research ne babba akan abin da ya shafi yadda za a taimaka jama'a, kowa ya zama a rayuwarsa akwai wani maraya da yake ɗaukar nauyi ko da ƙwaya ɗaya ne. To in baka yi abin da ilimi ba, maimakon neman lada sai ka je kuma ka yi wani kuskure da zai sa ka faɗa cikin hatsari. Shi sa a wannan aya Allah ta'ala ce wa in tukhalituhum, in za ku yi cuɗanya da hulɗa da su, ma'ana za a yi hulɗa da maraya ta hanyar auren mareniya ko aurawa da maraya, ko maraya mai kuɗi da maraya mara gata. Wata mareniya in ba ta da kokobo sai a ta neman mai aurenta a rasa, wata kuma tana da kuɗi da yawa masu aurenta sai su yawa, daga ciki har da mai riƙonta. To kaga wannan zai zama akwai barazana. Sannan akwai Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamul mufsida min al muslihi. Allah shi ya san mai barna daga mai gyara, wanda zai shiga harkan marayu da nufin cuta da nufin zamba, an ba shi dukiyar maraya don ya zambace su ko ya cuce su ko ya ci haƙƙinsu, Allah ya san shi ko da ya faɗi akasin haka a bakinsa. Wanda ya shiga Wato cikin dukiyar maraya da nufin ya kawo gyara, da nufin ya amfanar da su, da nufin ya taimake su. Shi yasa Allah ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Abinda kake wa wasu ai shine zai bi ka. Idan mutum ya zama yana kula da marayu, yana kula da haƙƙinsu, yana tsaya musu, to zaka ga Allah ba zai bar nasa marayun su tozarta ba. Kai ma in baka nan sai ka ga Allah ya yi wa naka gata. Da haka abin yi wa kai ne. Idan ka yi, Allah ya saka maka, sannan kai ma ya maka gata lokacin da baka nan, gidanka ba zai wargaje ba, ‘ya'yanka ba za su tarwatse ba, kuma al'amarinsa ba zai rikice ba. Shi sa Allah ce wallahu ya'lamul mufsida minal muslihi. Allah ta'ala ya san waye yake da zuciyar gyara a ransa, waye kuma yake nufin barna. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya ga dama sai ya wahalar da ku, ya ce a ware na marayan, ko shinkafa ƙwaya ɗaya ce ta faɗo cikin taka ta maraya, in ka ci ka cuta balbal. To da an yi wannan, da kowa ya sha wahala, da kowa gudun marayan ma zai. Na'am, kuma kaga wani marayan mai ƙin ji ne, in ba ɗan tsutsula masa bulala kake ba za shi makaranta ba. To kuma wani marayan sai kaga an bashi ya ai ta nuna masa gata har ya sangarce. Allah sarki marayan Allah, Allah sarki maraya, sai ya ki zuwa makaranta. Da yayi kuka a ce kan ba a son kukan maraya, Allah yana fushi. Sai a ƙi masa faɗa, a ƙi masa ladabi, a ƙi masa tarbiyya, a ƙi kai shi makaranta, a ƙi zazzare masa ido, a ƙi ɗora shi akan tafarki mai kyau, sai a bar shi ya sangarce, wai saboda an ce ba a wa maraya ladabi. Malam, yadda kake wa ɗanka kake son ya zama na kirki, haka za ka wa maraya. Ka tilasta shi ya je masallaci, ka tilasta shi ya karatu, ya ilimi, ya koyi sana'a, ya tarbiyya, ka ɗora shi akan ya zama mutumin kirki. Amma wannan iyaye kakanni su suka fi wannan sakacin, kamar yadda ake ma ɗan yaye. Sai ga maraya a tsakani an bashi, ba a dukansa, ba a masa faɗa, ba a masa tarbiya, ba a ladabtar da shi, ba a takura masa ya wani abu, wai saboda ana tsoron maraya ne kai ya kuka Allah ya fushi. In ya kuka sai me? In dai kukan nan ba na zalunci ba ne, kuka ne na tarbiya, kuka ne na a matsa masa ya zama mutumin kirki, kuka ne na a tarbiyantar da shi, kuka ne na ya zama gaba ya yi dariya, ba kukan da gaba zai ƙara haifar da wani kukan ba. To wannan duk wanda ya tsaya akan tarbiyyar maraya bil haƙƙi, ya tsaya yayi tsakaninsa da Allah har yaron nan ya zama nagari, wabtalul yatama, ka gwada shi kaga yayi hankali ko ta yi hankali, yayi basira, yayi ilimi, sai ka ɗauko dukiyarsa ka ce to jama'a, wannan lokacin da mahaifinsa ya rasu ya ban miliyan 10, na sa ta a kasuwa ana juyawa, yanzu ta kai miliyan 100. Za ka jama'a ku zama shaida, kantin nan da gidan nan da gonan nan da kuɗin nan duka nasa ne, ga kuma abinsa. Sannan idan baka da hali, kai aka ce ka riƙe maraya ko ka riƙe mar dukiya, amma kuma kai ma baka da hali, to shikenan sai aka baka dukiyarsa kana juyawa miliyan 10. To sai a kirawo ƙwararru su ce to idan aka ba mutum dukiya sai zama mudaraba, kuna juyawa tsakaninka da shi. Sai a ce to yanzu idan an ba mutum miliyan 10 ya juya, in an samu riba nawa ya kamata shi mai juyawar a bashi, mai kuɗin nawa ya kamata a bashi? Sai zama kamar kun yi mudaraba, kai mai juyawa shi kuma da dukiya. Kaga wannan zaka dinga ɗaukan naka kamar da Allah ta'ala ya faɗa, wa man kana ganiyan falyasta'fif. In kana da wadata, kana da hali, kana da iko, aka baka dukiyar maraya ajiya ko riko ko juyawa ko kula, Allah ya ce falyasta'fif, tunda kana da naka to kakka taɓa nasa. Wa man kana faqiran, wanda kuma ya zama shi talaka ne, kuma gashi an ɗora maka nauyin amana, kuma kana da amanar, to kaga wannan a cikin ɗan abin da ake jujjuyawa kai ma ka iya ɗan gutsira. Yawa an samo riban miliyan 1, sai ka saka masa misali miliyan, ka saka masa 100,000 nawa, kamar nawa, 8, ka ɗau biyu, ya dangana ga biyan ita za ta yi maka amfani ko ba za ta yi maka ba. Akwai lokacin da ai ba kai za ka yanke da kanka ba, ƙwararru za ka samu cewa menene na adalci tsakanin ni mai juyawa da shi da ake juyawa. To sai wannan ƙwararru su ce to gaskiya juyawa tana da wahala, don wata ran kuɗin sun fi juyawa wahala, wata ran wahalar ta fi juyawar, ta fi kuɗin wahala. To saboda haka sai a ce to kai mai juyawa ka ɗau rabi, shi ya ɗau rabi. Ko kai mai juyawa ka ɗauki 1/4, 250,000 a miliyan 1, ko ka ɗauki ma 10% 100,000 ya ishe ka, shi a sa masa 900. To haka za a dinga yi, ana yi, ana yi, ana yi. In asara ta zo ma haka za a duba a gani ya za a yi da asarar. Haka ya kamata a tafi da dukiyar maraya. Shi.
Isa Allah ta'ala ce wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih, min afsada yufsidu ifsad, wanda yake nufin barna Allah ya san zuciyarsa. Nan da ma ba sani ne na sani na fili wannan ai abin nan, amma zuciyarsa da ku ba ku sani ba, to shi Allah ta'ala ya san abin da ya kunshe a zuciyarsa na nufin gyara da nufin barna. Haka wannan wa'azi ne da jan hankali ga duk wanda Allah ta'ala ya sa aka danka masa haƙƙin marayu, sawa'un kotuna ne da ake ba su dukiyar maraya a jiya. Kwanan can baya kun ji a BBC cewa wata kotu, wasu mutane ma'aikatan kotu sun halakar da miliyoyi, ɗaruruwan miliyoyi na marayu. Kai ka ce ba za su lahira a yi musu hisabi ba, kuma har a kama ka a duniya a ɗaure ka, to ina gaggaban Allah? Ka san wuta balbal ne, kuma amana aka kawo kotu, ana ga kuma abin da ya je kotu har ya shiga bankin kotu ana ga zama safe, amma kuma a nan za a sace su. Wasu manyan 'ya'ya ne suke cinye na ƙananan, kuma wasu akwai sakacin iyaye. In kana da babban ɗa ko manyan 'ya'ya, to ya kamata ka su dinga yi maka aiki kana sallama su, ba kawai aiki kawai na baba ba, a ka dinga sallama su, domin ba haka ba za su zama su sun karar da rayuwarsu akan dukiyarka, kuma da su da jariri rabansu ɗaya. To daga nan sai wani ya fara tunanin, tunda mu mun wa baba hidima, mun sha wahalar tara masa kuɗi, kuma yanzu da mu da jariran da ke goye in an tashi rabo ɗaya ne, to bari mu ɗiba tun yanzu. Amma in ka ɗauki 'ya'yanka aiki ka dinga biyan su, ka ba su haƙƙinsu su ma yadda kake ba kowa, to kaga abin da ka rage na gado in sun zo ba za su sa rai da yawa a kai ba. Sannan kuma daga ciki akwai haɗa kan mata. In mutum yana da mata da yawa ya haɗa kansu, kada su dinga ziga yara. Shi ma yana cin abin da ke kawo wani ma da an yi mutuwa, kafin a sanar da mutuwan sai duk an ɗauke manyan kadarori da manyan takardu a cikin gidan, sannan za a sanar da mutuwa. Wani kuma za a ɗauko 'yan uwan uban su za su cinye, wani abokan uban ne za su cinye, wani kuma iyayen mata ne za su cinye, wasu manyan 'ya'ya ne za su cinye. Gashi kuma yanzu alƙalai ma suna cinyewa, to ina za a kai dukiya kenan? Shi yasa al'amarin maraya al'amari ne mai girma. Ya kamata a ce ba wai ma irin gidajen marayu irin namu da ƙungiyoyin da ke kula da marayu irin namu ba, ya kamata a ce kowace jiha ya zama tana da kwamishina mai kula da zawarawa da marayu. Ma'aikata ce ta musamman, saboda yawan marayu da yawan zawarawa ya kamata a ce a yi musu ma'aikata. Ba wai women affairs ba, a'a, kawai ma'aikata ce sai maraya kadai za ta yi dealing da shi da kuma bazawara. Ku ga yawan tantance marayun da za a yi a kowace jiha da yawan zawara, sai wannan ofis din, in ba ofishin gwamna ba, ba ofishin da zai kai shi yawan ma'aikata. A ce a tantance yawan marayun da suke Kano kaf, ko suke Gombe kaf, ko suke Bauchi kaf, ko suke Sokoto kaf, a duba masu buƙata da marasa buƙata, a duba maraya mai gata da mara gata. Duk mafi yawan wasu yaran da ake ga suna shaye-shaye, suna kashe-kashe, suna sare-sare, wasu fa duka mafi yawansu marayu ne. Ba gatan karatu, ba gatan ilimi, ba gatan mai musu fada, ba mai ja musu kunne, ba mai cewa su je makaranta, ba mai lallashin su, ba mai musu gata, ba uwar da take musu wanka, ba mai kai su asibiti in sun ji ciwo sai dai ya warke a haka. To irin waɗannan za su tashi da imani? Wani fa a wajen yaƙi aka kashe mahaifansa, irin marayun da aka ɗauko a Sokoto wanda Jarman Sokoto ya ɗauko, irin wanda fa yaƙi ya ci iyayensu ne, ba uwa ba uba ba dangi, bisan kowa a duniya ba sai inda aka aje su. Irin marayun da gwamnatin jihar Kano ta ɗauko sun kai guda 100, wanda duk an kashe iyayensu a filin yaƙi, ba su san kowa ba sai wannan gidan da aka aje su. To in an ce gashi can wani fasto ya je ya gina gida a wata jiha, ya ɗauki dubunnan marayu daga Maiduguri ya kai su gurin, ana ba su abinci, ana canza musu addini. In abin ya baka haushi sai ka ce to jihohin nan da suka kewaye Maiduguri, wace jiha ce bayan jihar Kano wacce ta yi yunkuri ta ɗebo 1000? To in ba mu ɗiba ba, masu arziki mu za su iya ɗiba, kowa a gidansa zai iya ɗiba, a ƙungiyance za mu iya ɗiba. Duk 'yan uwanmu ne aka kashe musu 'yan uwan nan. To dan wani ya zo daga nesa ya ɗiba, ba gani ya kawai akan hanya a zuba ba, gani akan hanya. Wani ya ta turo mun bidiyon, wani malam ku tashi ku faɗakar, mu faɗakar da wa? Kawai a ca za ka a tashi a yi aiki.
Tunda shi zuwa ya ɗiba, kuma akwai ƙa'idodin da za ka cika a baka. To waye ce zai ɗebo? Irin waɗannan yaran in ba a ba su gata, an ba su ilimi da kulawa ba, wala su suke zama hatsari a ƙasa. Mutum zai tashi ga kowa yana da uba, shi ba shi da shi, kowa yana da uwa, shi ba da shi, kowa yana zuwa makaranta ban da shi, kowa yana cin abinci mai kyau, shi ban da shi, kowa yana da ilimi mai kyau, shi ban da shi, kowa yana da uban da zai lallashe shi, shi ba da shi, kowa yana da gatan abin da zai ci ya sha, shi ba da shi. Zai tashi da bakar zuciya da mugun nufi. Irinsu ne za ga da ka wuce a mota sai ce Allah ya isa, motar ta kama da ka shiga Allah ya isa. In ka sa riga mai kyau ce maka Allah ya isa. Da an tashi rigima gidajen masu kuɗi za ta kai hari. So da an cika zuciyar mutane da fushi, ba a yi musu gata ba, a taimake su ba. Irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka a bar su haka a cikin al'umma. In aka taimake su an yi bauta, an yi aikin lada, sannan kuma an ƙarawa ƙasa security, an ƙarawa ƙasa zaman lafiya, an kau da fitintunu. Ba a bar ɗan adam ya zama hatsari a kansa ba, domin duk wanda ba shi da sana'a, ba shi da ilimi, ba shi da aikin yi, ya tashi cikin fushi ba gata, to zuciyarsa fa cike take da shaiɗan. Shaiɗan yana nan yana masa daka, yana ba shi shawarwari. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta shaiɗanu a cikin zuciyarsa. Na nan ana ba shi shawarar me ya kamata a yi, in ɗauka ko in bige ko in ture. Sai Allah ta'ala ya ce walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ta'ala ga dama da ya wahalar da ku, amma Allah ta'ala cikin rahamarsa bai wahalar da ku ba, saboda ya ba da mafita. Inna Allaha azizun Hakim, Allah ta'ala mabuwayi ne, sannan Allah ta'ala hakimun ne. Mukan ce mai hikima, amma hakimun ya haɗa abu biyu ne. Akwai hakimun ma'khuzun min al-hikima, akwai hakimun ma'khuzun min al-hukumi. Da haka kenan za mu ce Allah mai hukunci ne da hikima, mai hikima ne kuma da hukunci. Sannan wannan suna shi kadai ya tattara sunaye guda, siffofi guda biyu, alhukumu wal hikima. Lahul hukumu wa ilaihi turja'un. Hukunci na Allah ne, sannan hikima ma ta Allah ce. Ba Allah baya yin abu sai da hikima. Sannan kuma hukuncin Allah ta'ala duka adalci ne. Hukuncin nan kauni ne ko shar'i ne, hikiman nan ga'iya ce ko suriya ce. Duk yadda kaga Allah ya suranta wani abu, a yadda ya suranta shi na akwai hikima. Sannan ga yadda ta sa ya shi ma akwai hikima, ko ka santa ko baka santa ba. Sannan hukuncin Allah na shari'a, duk abin da Allah ya hukunta akwai adalci, akwai sauƙi a ciki. Hukuncin Allah kauni kuma, abin da Allah ya hukunta shi kaunan, wannan baka da mafita sai kawai abin da Allah ya kaddara. Allah muna roƙonsa ya mana afuwa. Da haka sunan Allah al'azizu, izza kuma sifa ce ta Allah. Sunan Allah alhakimu, hikima da hukunci kuma sifofi ne na Allah subhanahu wata'ala. Na fata Allah ya sa mu cikin bayinsa masu ɗaukaka, masu daraja. Allah ya gafarta zunubanmu, ya kankare laifuffukanmu. Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya da lafiya. Malam, ina harkar siye da siyarwa na dabbobi, kuma mukan tafi nesa sosai domin mu saya, akwai wahala sosai a ciki. Shin malam, za mu dakatar da ne sai bayan azumi, ko kuma mu rinka ajiye azumi a ranakun da za mu yi tafiya? Ku dinga ajiye azumi a lokacin da za ku yi tafiya, tunda Allah ya ba ku dama. Kasuwanci kuke, sana'a kuke, ba tafiyar laifi kuke yi ba. Ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukar. Allah ya ba ku dama ku ajiye wato azumi a lokacin da kuke tafiya. Kuma yi tafiya kuna shan wahala azumin ma shari'a bata yadda ba. Laysa minal birri as-siyamu fi safari. Amma za ku yi tafiyar ku, ku yi azumin ku, ku haɗa biyun ba tare da cutarwa ba, an so yin haka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sahabbai, wasu suna azumi, wasu ba sa yi. Masu yin ba sa zargin marasa yi, marasa yin ba sa ganin laifin masu yi. Haka ake tafiya, sai dai an tsaya za a yi aiki, marasa azumin sai su samu lada da yawa. Sai ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajri, marasa azumi sun kwashi lada saboda sun yi aikin da masu azumi ba za su iya ba. Malam, nakan yi kwana 7 ne a al'adata, wannan watan sai ya yi kwana 5, tunda asuba sai ya ɗauke, sai na ƙi cin komai, amma ban yi wanka ba. Da azahar ya yi na ga bai dawo ba, sai na yi wanka. To yaya matsayin azumin wancan ranan? Abin da ya kamata ki, in dai har jini ya ɗauke miki kafin alfijir ya keto, kika tabbatar kawai ki ɗauniya azumi. In dai jini ya ɗauke ko biki wanka ba kafin alfijir ya keto, ki niyyar azumi. In ya dawo da rana, kin ga azumi ya kare, sai ki sa cikin wanda za ki rama bayan sallah.
In jini bai dawo ba, dama da azuminki, amma shi azumin farilla ba a ɗaukar niyyarsa da rana. Dole ne mutum ya kwana da niyya. So da in biki riga kin ɗauko niyya ba tun dare, to rashin cin abinci ki ba zai sa a ce kin yi azumi ba. Tunda azumi rashin cin abinci ne da rashin sha da rashin jima'i da makamantansu ma'aniyatin, tare da ɗauko niyya tun dare. So da tunda baki ɗauko niyya ba, baki da wannan azumin. Amma idan kin yi niyya da daddaren nan, amma kina jiran jini zai zo ko ba zai zo ba, wannan ba zai cuce ki ba in har jini bai zo ba har zuwa faɗuwar rana. Ki shina cewa ɗaukewar jini da daddare shi ke sa a yi niyyar azumi na gobe. Da goben nan kuma ta yi, in an jini ya dawo dan kansa, azumi ya kare, sai ki rama shi. In bai dawo ba, shikenan sai ki kai azuminki lafiya. Kuma ko da saura minti 1 ya rage rana ta faɗi jini ya dawo, to azumin rana ya rushe. Kamar yadda kuma in jini ya ɗauke bayan fitowa alfijir da minti 1, baki da azumin wannan rana, domin alfijir ya keto miki baki da tsarki, kin ga baki da azumin wannan rana, sai ki ci gaba da cin abincinki. Inda dama Allah ya ɗauke miki, shari'a ta ɗauke miki yin azumi kina cikin jinin al'ada. To haka ya kamata ki. Malam, nakan ga wasu sun fito sallar juma'a, amma sai su tsaya a inuwa suna hira, liman yana huɗuba, sai an tsayar da sallah sai su zo su shiga sahu. To malam, ko yin hakan babu laifi? Hira shine laifi, ba shiga inuwar ba. Ko a zamanin sahabbai, ai ba lokacin da ake huɗu ba ake daidaita sahu ba. Ku gane fa, daidaita sahu daban fa, sannan kuma sauraron huɗu ba daban. Shi sauraron huɗu ba za ka iya yinsa daga ko'ina, in dai area masallacin ce. Duk inda inuwa take, ku tattara inuwa ku gaba ɗaya, ana huɗu ba, ku je ku sha inuwa ku, amma ka ku hira, ka ku ce kala, huɗu ba kuke saurare. Sai lokacin da aka gama huɗu ba za a tada sallah, shine za a zo a yi sahu sahu. So da haka ba sharaɗi ba ne duk sanda aka zo juma'a sai an yi sahu, ko da a cikin rana ne ana shan zafi. A'a, ku taru a gurin da yake da inuwa, ko ku shigo cikin masallacin a cika shi, amma kowa ya san akwai gurinsa. Kai dama shigo kai ka sha inuwa, da an gama huɗu ba sai ka koma daga waje kuma, tunda ba gurinka ba ne. An dan matsa maka ne ka zo ka sha inuwa saboda a rage zafin wato rana. Ashe kaga akwai bambanci tsakanin shiga inuwa da kuma surutu. Surutu da suke shine laifi. Sabai da yawa suna cewa lokacin da muke daidaita sahu shine lokacin da aka gama huɗu ba, aka wato ce aka yi kama, to a lokacin kuma sai a shiga sahu. To da aka hira kawai za su daina, ba shan inuwar ba. An samu taimako daga ɓangarori daban-daban. Akwai Sanata Ɗanjuma Goje, ya ba da taimako na 500,000 a saka asusun marayu. Allah ya saka wa Sanata Ɗanjuma Goje da alheri. Sanata Ɗanjuma Goje yana cikin waɗanda suke ba mu gudunmawa tun farkon wannan tafiya tamu ta gidan marayu, kuma da iyalansa, musamman Hajiya Yalwa Margaya, Allah ya ji kanta. Wannan baiwa Allah ta nuna marayu gata, Allah ya saka mata da alheri, ya sa tana jannati firdausi. Ko a lokacin yana gwamna nake ce masa, ka yi fa hankali, wannan mata za ta riga ka shiga aljanna. Sai a ce ga gudunmawa daga Yalwa Goje, ba a ce ga gudunmawa daga Goje ba. To yanzu ya yi zuciya, kaga shi ma yana so ya kamo ta. So da haka Allah ya saka ma Ɗanjuma Goje da alkhairi. Ya je gidan marayu, ya canza musu gadaje, ya canza musu barguna, ya yi abubuwa da yawa a wannan gida, kuma duk shekara yana yi. Allah saka ma da alheri. Akwai PA ɗinsa, wato PA Adamu, wanda shi ya kawo wannan gudunmawa, shi ma ya ba da 100,000 daga ajihunsa. So da haka sana PA Adamu, muna godiya, Allah saka da alheri. Akwai kayan marayu daga ma'aikata, daga ina wani ma'aikatan? Daga Honorable Yaya Bauchi, kamar haka. Honorable Yaya Bauchi ya ba da gudunmawa na takalma kafa 100, Allah ya saka ma da alheri. Kayan sallah maza guda 50, mata guda 50, Allah saka da alheri. Lifayu guda 50, Allah saka da alheri. Yadi bandir 5, Allah saka da alheri. Kuɗi 50,000 kuɗin ɗinki, Allah saka da alheri. Shinkafa menene KG 50 buhu 2. Manja 50-50 kenan, 50 kg guda biyu. Manja jarka ɗaya, man gyaɗa jarka ɗaya, saniya guda ɗaya don naman sallah. Honorable Yaya Bauchi, Allah saka ma da alheri, Allah mayan maka yadda ka faranta wa marayun nan na gidan marayu, Allah ya faranta maka duniya da lahira. Wani bawan Allah ya ɗauki nauyin biyan kuɗin makarantar marayu har illa masha Allah. Guda nawa duka ko Duka na gidan wani bawan Allah ya ce ya ɗauki nauyin biyan kuɗin makarantunsu har illa ma sha Allah. Kai, wannan bawan Allah, Allah ya faranta maka rai duniya da lahira. Allah ya biya ma bukatunka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Yadda ka faranta musu, Allah ya faranta ma. Yadda ki kyautata musu, Allah ya kyautata ma. Daga North East Development Board, shuga buhu 5, shinkafa 20 kg 25 buhu 10, sai kuma mai galan 12, sai kuma spaghetti guda 5, katon 5, ƙur'ani guda daga wani bawan Allah, butoci guda 20 daga wasu bayan Allah. Dukan ku, duk gaba ɗayan ku, Allah ya saka muku da alheri. Sai zan yi aure, a taya ni da addu'a. Zai yi aure, a taya shi da addu'a. So da haka za mu taya ka da addu'a, Allah ya baka mace ta gari. In namiji ne, Allah ya bashi mace ta gari. In mace ce, Allah ya bata miji na gari. A taya shi da addu'a sama da shekara 10, ko a taya ta da addu'a saboda shekara 10 tana zawarci. Allah sarki, abin tausayi. As-sa'i al-armalati wal miskin kal Mujahid fi sabilillah wa kal qa'im allazi la yaftir wa kas sa'im allazi la yuftir. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce mai kula da bazawara da maraya da mara ƙarfi, mai kula da su a wajen Allah kamar wanda yake sallah ne duk dare bai taɓa fashi ba. A wajen Allah kamar wanda yake azumi ne kullum bai taɓa fashi ba. A wajen Allah kamar wanda ya fita jihadi ne bai dawo ba. Saboda tausayin da Allah yake ji na macen da ta rasa miji ya mutu, ko kuma ta rasa aurenta ya mutu. So da diyar da take jin daɗi a gidansu ba kamar gidan mijinta ba. Kuma duk sanda babanta ya kalle ta sai ya ji haushi, duk sanda babata ta kalle ta sai ta ji haushi, duk sanda za ta fita sai an ce ina zaki, in ta dawo sai an ce daga ina kike. Iyayen kullum a tsorace suke kar ta je ta ja musu abin kunya tunda ta san namiji. Shi yasa haka duk mai bazawara hankalinsa a tashe yake, da masu manyan 'ya'yan da ba su yi aure ba. Komai gatan mace dai gidan miji ne gatan, kuma komai girman mace inda an sako ta an karya mata lamari. Su da kamata ku yi ta haƙuri a gidajen mazan ku, ku kuma maza ku ji tsoron Allah, ku riƙe su da amana, don kuma kuna da 'ya'yan da za ku bayar, kuna son a riƙe muku. Ku daina wulaƙanta mata, ku daina zagin su, ku daina cin mutuncin su, ku daina korar su, ku daina sakin su, ku daina dukan su. Ku kuma dan Allah ku daina yin abin da za a dake ku, ko a kore ku, ko a sake ku, ko a ci mutuncin ku, ko a juya muku baya, ko a ƙaurace muku. A zauna lafiya, la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. To ta turo lamba. Ke bazawara da kika shekara 10 ki samu miji ba, Allah ya ci sheki. Ai Allah ya ci sheki. Na? Har ina taya ki murna kin samu shugaba gaba ɗaya. Okay. Lamba za ta turo kawai. To shikenan, ta turo lamba, sa Allah ya sa a dace. Yawan jarabawa a kasuwanni da ake yi na gobara, Allah ya kawo sauƙi. Rashin kuma yan kasuwa a ƙara gyara harkar kasuwanci, a ƙara sa amana, a ƙara sa gaskiya, a ƙara kula da mudu, a daina ƙarya, a daina zamba, a daina ha'inci. Yana cin abin da ke kawo jarrabawar. Allah ya kawo ƙarshen wannan jarrabawa, Allah kuma ya mayarwa duk wanda suka yi asara da alheri. Da sauran bukatu na al'umma, Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ya raba mu daga dukkan abin ki. Allah ya mana kyakkyawar rayuwa, ya ba mana kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.